Interview aka zo aka min ni, interview aka zo aka min, amma saboda jahilci irin nan ba mu san me ya faru ba. Tambaya ta aka yi, tambaya ta aka yi, aka ce Malama Juwairiya, sun min tambaya na farko, me ne yake bani wahala a da'awa da waye da waye da waye aka tambaye ni. Sai na ce abin da yake bani wahala a da'awa gashi gashi, har ya sa ni kuka. Sai suka ce in yi haƙuri, sun sa ni kuka. Za a tambaye ni to na farin ciki me yake sa yake min da? Sai na ce na farin ciki ma zai iya sa ni kuka. Me? Sai na ce mijina. Ni cewa na yi mijina, ban ce mijinki ba. Ina ruwanki da ni? So kike dan bakar wahala da kike sha ni ma dole sai na shiga? Allah ya tsare ni lafiya, ya sa mutu da mijina cikin mutunci da kima da daraja. Alkhairin da yake mun, Allah Ubangiji ya dora shi, Allah ya bashi aljanna don rahamarsa. Allah ya tsare shi daga sharrin mutum da aljan, yaro ku mace ko namiji. Na faɗa, na sake na faɗa, Allah ya masa albarka duniya da lahira. Idan wannan amin ɗin kuɗin ya karɓa, Allah zai tabbatar mashi da alkhairi. Ke ki je ki ta zagin mijinki. Ni ba zan zagi mijina ba, kuma dan ba shi da other side of it ba. Na faɗa a mu'amala bayan da zaki ki mu'amalamce mutum 100%, amma ni na fi ganin alkhairin shi da sharrin shi. Ke kuma kin fito duniya kin zage mijinki, kin ce duka dole mu taru mu zage maza. Ka kika ce ai ba shi da ɗabi'ar ki ba. Kin ce dole mu fito duniya mu zage maza, dole mu zage maza. Ba kuka ce ba? To sai ki je ki ta yi ai. Ba ki da sirri, ba ki da kara, ba mutunci, ba kima, ba daraja. Ko ba komai, kafin ya yi kishiya ya wulaƙanta ki, tuna da mana lokacin da yake ɗaukar ki a mota ana honeymoon daga gari zuwa gari. Wataƙila ke naki yayi ƙasa ne, nata ya saso. Idan kika riƙe Allah, kika yi ta addu'a, kika yi ta addu'a, wataƙila wannan lokacin zai dawo. Na gaya mana, rayuwa yana da wani abu. Muna ganewa, nan ake zuwa muna karantar da counseling a Federal Locus a can Mu'assasatul Maratu Saliha. Ba muna counseling na aure ba a mu'assasa? Sai ki ji wata tana zuwa, sai su ta yi kaman sun fi kowa. Ba mu fi kowa ba, amma mun taimake ku tunda za ku zo gaban mu ku zauna. Mu gaya muku wanke-wanke da shara, mu gaya muku gyara gado, mu gaya muku iya magana, kuma ku ɗauka ya taimake ku. Ko ba mu iya ba, kun ci riba. Da yake bakin mu baya ambatan alkhairi, kullum sai sharri. Ko ba ka ba ne? Ki gyara faɗan alkhairi ki gani Allah zai wa mijinki albarka. Wallahi yayi wa ƴaƴanki albarka. Kullum ina faɗa masifan da yake bibiyan ƴaƴanmu. Yau mun zauna, ki buɗe baki, in kika buɗe baki ne yake faɗa? Wani ɗan iska, wani kira tashi ki taɗi fa da kishiyarki ko ƙanwanki ko ƴar uwarki. Wannan ɗan iskan mijin nawa mana. Wannan ɗan iskan mijin nawa, ke shine mu'amalarki. Mijinki uban ƴaƴanki, ko ɗan iska ne zaki fito ki ce wa mutane ɗan iska ne? Ai sai dai ki je ki tawa Allah kuka, Allah ya shirye shi, ya Allah ya shirye shi ya masa albarka. Kina bibiyar mutane. Na gaya muku, ni gidana aka zo, gidana fa aka zo, sallama kawai suka yi. Na je in kawo musu ruwa su sha. Na shiga wani lungun gidana ta corridor, ta kitchen ina zan fito haka. Sai kawai suna ke ashe dai da gaskiya ne, tana da tsafta da gaske. Abin da ya kawo su kenan fa. Eh, abin da ya kawo su kenan. Ashe dai da gaskiya ne. Da masu zuwa kallon mijinki ya ake yi da shi? Ki zo ki gani mana. To wannan ne zai sa ki ci gaba? Ke kullum ba kya son mutane su ci gaba? Mutane baƙin halin mutum da mijinki yayi ƙasa, dole kowa ya lalace. Muna galewa? Wannan time yayi ko? Time yayi? Wani irin a'a? Mun kai wa ɗago? Na yi awa 1 da minti 15, ku ce a'a? Za mu ansa tambayoyi ne. Muna ganewa, za a ansa tambayoyi. Wannan dai abin da nake nufi yanzu a wannan darasi da muka karantar da yau shine ki gyara mu'amalarki da mutane. Kar ki dinga jin girman kai, kina jin kafafa. Duk lokacin da kika ga miki laifi, ki zama na farko da zaki roƙi gafara. In Allah ya taimake ki da wannan zuciyar, kin gode Allah wallahi. Na faɗa, na sake na faɗa, ina roƙon gafara a duk wanda na masa ba daidai ba, don girman Allah ku yafe mun. Amma na faɗa ba yau ba, ba jiya ba, in Allah ya sa za mu kai gobe, na faɗa duk wanda ya mun wani abu, guluma na, zagi na, faɗan daidai a kaina ba daidai ba, duk na yafe muku duniya da lahira. Na yafe duk, ko yau zaki magana a kaina, na yafe miki duniya da lahira. Mun gane? A ba Allah ya ba a yafe ni. Mun gane wannan? Mu koyi yafiya da Allah. Muna ganewa? Mu koyi yafiya. Ramadana ake, mu koyi yafiya. Muna ganewa? Ki je na riƙe abu a zuciyanki yana damun ki, ya kai ki har lahira.
Muna ganewa? Kuma dan Allah mu koya tarbiyya, mu koya ɗabi'a. Ba daidai ba ne ki fito daga wani guri, wallahi koya kike in kika shiga mutane mai hijabi ki saka. Akwai wani abin da ake fita da turanci, "When in Rome, do as the Romans do." Idan kika je kika gana abin kirki, ki koyi, ki kamantu da mutanen kirki. In Allah ya taimake ki, sai ki ga ya zama labari. Mu daina bibiyan mutane diddigi diddigi. Mutumin da Allah su ba mutum yadda Allah ya riga ya shirye ta, mu mata addu'a Allah ya dorar da ita akan shirya. Masu munanan halayya irin su sata, zina, maɗigon, luwaɗi, kasara, suka da abubuwa da dama, mu yi ta addu'a Allah ya shirya mana da su, ya musu albarka. Mun gane wannan? Aurarakin mu Allah ya zaunar da mu lafiya. Wanda suke da matsala Allah ya kawar musu. Ƴaƴan mu da ba sa ji Allah ya shirya mana da su, ya musu albarka. Mu yi gangami wajen addu'a wannan Ramadan. Allah Ubangiji ya aurar da yaran mu, ya ba su sa'an karatu. Abinda mazajen mu suke ciyar da su, suke ciyar da mu, Allah ya ba su ciyar da mu ikon ciyar da mu halal. Allah ya raba mu da masifa na duniya da lahira. Allah ya ba mu aljanna don rahamarsa. Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri, ya mana albarka baki ɗaya. Idan akwai tambayoyi, bismillah. Mu je.
Akwai bayanai da za a yi, sai tambayoyin ba za su samu ba. A ci Halima da malama za su yi bayani.
A ba mu tambaya ko guda uku. A ba mu ko guda uku. Matasan Yobe. Mai matasan Yobe. To mai matasan Yobe, shawaran da zan baka guda ɗaya shine, kai ma a matsayinka na ɗan adam, tunda mun yi maganar mu'amala, ba zai yiwu a ce kawai iyalanka su kaɗai ne suke maka laifi ba, kai ma baka masa laifi. Abubuwan da ka san kana yi ba daidai ba, kai ma ka yi ƙoƙari ka kwatanta tsakaninka da iyalanka a gyara. Kuma iyalan mai matasa, ina muku nasiha, rayuwar nan mu muke yau, gobe ba mu ba ne. A zauna a fuskance juna, a ba wa juna shawarwari, a yafe wa juna albarkacin wannan wata da muke ciki. Kuskuren mu Allah ya yafe mana. Kowa yana so ya tsira daga duniya har lahira da lafiya kalau. Saboda haka mu riga duba wannan, ko ba komai kan da kamar yadda faɗa, samun leman aure rahama ce, kuma idan kika gyara Allah zai dafa mana da ikon Allah. Muna ganewa? Shikenan. Akwai tabbato, bismillah. An ce ga tambaya.
Wannan ya yi kyau.
Tambaya na anan shine, malama, idan muka je taro, musamman taron mata, sai ya kasance in an ce mace mata ta yi addu'a, sai ka ga cewa wannan tana ce keki, a'a keki.
Na'am. Na'am.
To Allah ina so ko za a dan bamu wani haske, wasu addu'o'in ne ma ya kamata in an ce buɗe taro da
Mun yi faɗa ai, mun yi faɗa, ba hasken buɗe taro ba, taron wace iri ne? Yanzu nan na hana addu'a ma taro. Taro iri iri da ɗazu muka yi, a Talima kin zo latti, mun yi maganar dinner. Mun yi ai misali, mun yi maganar dinner, mun yi maganar parties iri iri, mun yi maganar kamu, mun yi magana taro iri iri. Akwai taro wanda mala'iku ne suke zage da taron, akwai taro kuma wanda shedanu ne suke tare da taron. Sai muka faɗa da muka ce taron wani iri ne? Abin da nake son gane, kun gane, wacce tafi iya addu'a, ta iya tsayawa a taro, ita za a kira. An Halima, yawwa. Ba kowace mace ba ne yanzu in kika kira wata a nan, wallahi ta iya karantarwa, ta iya magana, amma ki kira ta gaban taron da za ta ji kamar za ta suma. Haka ne ko? To abin da yasa Anta Halima ake cewa wannan tashi, wannan tashi, wata an ga kamar tafi za ta iya tsayawa a taron ta yi addu'a, wata ko tana ganin ba za ta iya ba. Mun gane wannan shine. So idan aka je inda taro ne mai albarka, mai kima, mai daraja, a nema wacce aka san ta yi tun kafin ta je taron ma. Shi yasa ake cewa wacce za mu sa ki yi addu'a, kada kira ta unexpected ta zama kawai ta tsorata. Mun gane wannan? Saboda kowa da irin halittar da Allah ya mana. Ba da ni kamar da ni da Anti Halima ne. Kun ga Anti Halima duk taro za ta iya tsayawa. Kamar Juwairiya ne, duk taro za ta iya tsaya misali, ko kamar malama ne, duk taro za ta iya tsayawa. To akwai wanda ko ba za ta, phobia ba zai bar su ba. Phobia na amsa question na Anti Halima. Eh, Anti Halima. Na amsa question din. Shike.
Wani tambaya mai muhimmanci.
To ga wani tambaya mai muhimmanci.
Bayan ta yi addu'a wa malama, ta ce Allah ya saka mata da alkhairi.
Na'am.
Kuma ta ce tana tambayin malama, akan samu dilke na biki.
Na'am.
Sai ya zamo mace ta kwaɓe zigidir sai kansa.
Yawwa, Allah ya miki albarka.
Tana murje jiki.
Allah ya miki albarka. Wannan tambayan ya mun daɗi.
Amin ba.
A ba kuna mata hasada ne. Malama, Allah ya miki albarka. Da mai rubuta tambaya, Allah masa albarka. Kun san wani abu ne? Duk wanda ya san Juwairiya kun san ina faɗa. Duk wanda ya san Juwairiya ya san ina faɗa. Ba ina alfahari ba. Amma ina gode wa Allah subhanahu wataala. Ni dai Juwairiya ba zan je gaban wata katuwa kama na ta buɗe jikina ta mun wani dilke ba. Duk dilken da ya kamata in koya, zan biya kuɗin koyan, shiga bayan gida na yi dilke. Muna ganewa? Ina zuwa. Muna ganewa? Macen da ta isa mace yanzu a duniya nan da ya gurbata, wata ga ainin a ido, ga kan.